ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar na 19 ga watan Ramadan, shekara 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 1 ga watan 5 shekara ta 2021 miladiya. Wannan shine majalisi na 20 cikin majalis na tafsirin Alkur'ani da muke gabatarwa a wannan masallaci na Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwa, Kaduna. Kuma muna na cikin suratul Nisa, za mu tashi aya ta 170. Kafin nan akwai bawan Allah da ya kawo saraka na Ƙur'ani ga masallaci, Ƙur'ani guda biyu, yana tawassuli da su amma mahaifin shi addu'a ko mahaifiya. To da mahaifin da mahaifin duka muna roƙon Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu, Allah ya musu afuwa, ya kuma sanya wannan Ƙur'anin da sanda za a karanta shi, to Allah ya tabbatar da ladar gare su. Sannan akwai wata bayar Allah ita ma da aka ce ta kawo ainihin sarƙar butoci guda 12. Ita ma muna fata Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya ma mahaifanta rahama da gafara gaba ɗaya. Sannan yau shi ne 19 ga wata a yini kenan. Mana wannan daren da za mu shiga yau shi ne daren 20, shi ne dare na farko a cikin darare na 10 na ƙarshe. Saboda haka an shiga dare ko kuma darare mafiya albarka kenan a shekara. A cikinsu ne ake samun daren Lailatul Qadr. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza dakhala al-ashr shadda mi'zarahu wa ahya laylahu wa ayqaza ahlahu. Idan goman ƙarshe na Ramadan suka zo, to yakan zage damsa. Manzo Allah kullum cikin ƙoƙari yake, amma yakan yi ƙoƙarin da ake gane bambanci. Wayannan kwanakin guda 10 ba na bacci ba ne, ba na surutu ba ne, ba na kallace-kallace ba ne. Yakan ƙara zage damtse akan yadda yake. Sannan yakan farkar da iyalan gidansa gaba ɗaya su tashi su ma su samu falalar wannan daren. Sannan yakan yi raya darensa. Saboda mu dage da sallolin da ake cikin dare, tsawon daga tarawihi da kuma wanda ake da dare ake ce mata tahajjud, dukansu dai su ne ƙiyamun Ramadan ɗin. Kowanne kai kayi ƙiyamun Ramadan. Kuma dare yana farawa, ko kuma sallar dare tana farawa daga an yi sallar isha'i. Duk wata falala da ake so a samu, ko da Lailatul Qadr ne, to ko tarawihi kai ka samu Lailatul Qadr. Ina fata an gane. Dare yana farawa, ƙiyamun Ramadan ko ƙiyamun laili yana farawa daga bayan sallar isha'i. Sai dai wasu suna yin a farkon dare, wasu su yi a tsakiyar dare, wasu su yi a ƙarshen dare. Ni iya bakin ƙoƙarinmu muka cewa mun ribata da wayannan kwanakin. Kada ka zama mai nuna kasala. Kasala yana daga cikin abin da manzo Allah ya nemi tsari da shi, al'ajzi wal kasal. Al'ajaz wal kasal. Al'ajiz shine mutum yana so yayi amma ya kasa saboda rashin lafiya. Wannan ajiz kenan. Kamar tsofaffi, kamar marasa lafiya, su suna fama da ajiz, kasawa, zuciyar tana so amma jikin ba zai iya. Alkasal kuma jikin zai iya amma zuciyar ta ƙi. Shine matasa ko?
Mutum narkeken ƙato, amma wai ba zai iya daurewa ya sallah da shi ba, wai ta mai tsawo. Sallar minti 30 ko sallar awa 1 ko sallar awa 2 ba zai iya ba. Ba wai don bai da lafiya ba, lafiyar shi kalau. Ba wai don tsufa ta kama shi ba, a ɗan shekara 20 ne ko 30 ko 35 ko 40 ma ko 50 ma, ai bai tsufa ba. Sai je baccin shi kawai. Wai an ce ai ba dole ba ne. Ba ga ma ba dole ba ne. Ba dole ba ne a zahiri, amma zai iya zama dole. Domin wannan nafilfilin da su ne za a mace ko idan an samu matsala da tasgaro a farillarka ko? Wanda yake da nafila ta tabbas shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine yake yin nafila da tabbas cewa nafila yake. Saboda shi farillan sun cika, babu tasgaro a farillan da yake. Mu kuma sallolin da muke na farilla ana samun gibi, ana samun matsaloli. To in an je lahira, in dai farillar mutum ta samu matsala, yana da matsala. To sai a ce to a duba sallolin shi na nafila, sai a cike mai matsalolin da aka samu a sallar shi na farilla. To idan mutum yana baya yi, yana ganin ba dole ba ne, to in an je lahira sai ya nemi abin da zai ciko da shi. Saboda abu biyu ne zaka duba: ina da lafiya, zan iya, to me zai hana in yi? Bacci shekara ɗaya kana bacci, kuma bacci ba karewa yake ba ko? Saboda mutum ya iya bakin ƙoƙarinsa, duk abin da zaka iya ka ƙi da gangan, wannan ana ɗaukar shi alamun rashin sa'a, kamar kila baka da rabo ne. Walakin kariha lahum bi'athahum fa thabbatahum wa qila q'udu ma'al qa'idin. Akwai wanda Allah bai so ya gansu a masallaci, bai son su tsaya a gaban shi saboda sun yi datti, saboda ba su da matsayi, sai Allah ya kora su, ce ku je ku yi ta bacci. Fa thabbatahum. Sheikh bin Muhammad bin Salih al-Uthaymeen ke cewa duk sanda ga ana aikin alkhairi ka kasa, to ka ji tsoron kada ka shiga cikin wannan ayar. Akwai wanda kariha Allahu bi'athahum, za a je yaki, Allah yana kyamar bai son ya gansu cikin sahun sahabbai. Fa thabbatahum, sai dan kufar da su, ya hana su su zabura. Wa qila qu'udu ma'al qa'id, aka ce ku zauna tare da masu zama. Duk yanda za a yi sai aka hana su. To kai ma kada mutum ya makan shi wannan taba, yana ji ana sallar nafila, ana ta sallah, shi kuma yana can yana bacci. Kuma ba wai likita ba ne ya ce kai ba za ka iya ba. Wanda suka daure suka zo suna yi, su ma suna buƙatar bacci din. Kuma ɗan adam yana da lokutan da kwanaki 10 nan ne za ka iya biyan baccin, ko da rana ko da safe ko da waye ne, ka samu ko awa 1 ko awa 2 a dinga yi da kai. Kuma maganar Lailatul Qadr, duk da ana cewa an fi sa rai a samu Lailatul Qadr a daren 27 ko, amma duka kwanakin guda 10 suna da falala na a ainihin raya su da ibada. Kuma akwai zancen hadisan ma da suka zo game da Lailatul Qadr. Wasu malaman suna ganin tantaqib, bi ma'ana Lailatul Qadr ba wai yana tabbata ba ne a dare ɗaya duk shekara 27, a yana yawo ne, wata shekarar 21, wata shekarar 23, wata shekarar 25, wata shekarar 27, wata shekarar 29. In mun takaita akan wannan, akwai wanda suke ganin ma tun farkon Ramadan, amma dai magana ce mai rauni. To amma kuma akwai magana mai ƙarfi da take nuna cewa shi fa wutirin nan zai iya zama wutirin da ya ragu ko wutirin da ya rage. Ma'anan wutirin da ya ragu to zai iya zama hatta yau wannan daren 20, shi ma in mun ɗauki abin da ya ragu ne to shi ma wutiri ne. Domin yau daren 20 ko za mu shiga daren 20 yau, to a abin da ya rage wutiri ne, saura dare 9, kaga ya zama wutiri. Saboda kowanne hatta wanda muke ganin ba wutirin ba, kamar 20, 22, 24, 25, 26, 28, dama akwai hadisi, akwai ruwa da ke cewa fi sabi'atin tabqa ko fi sabi'atin tambi, ko bakon da suka wuce ko bakon da suka rage. Kaga shi wutirin akwai inda ake ɗaukar wutirin da ya rage ko wutirin da ya tafi. Yanzu wutirin da ya rage a bakwai, kaga zai zama daren 23 kenan ko, idan watan zai kwana 30. Idan ba zai kwana 30 ba kuma bakwai da suka rage shine daren 22. Idan kuma ce bakwai da suka wuce ne, to shine daren 27. Idan wata zai kwana nawa? Eh, zai kwana 30. Saboda kowane dare akwai yiwuwar ya zama Lailatul Qadr. In kana so ka samu garantin ka samu Lailatul Qadr, kawai ka raya daren gaba ɗaya. Mana kowane dare ka samu wani rabo na sallar nafila da addu'o'i da karatun Qur'ani da ambatan Allah. Allah samu dace. Na'am, Allah ce mi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم. قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض.
Na'am.
وكان الله عليما حكيما.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane. Wannan kira ne gaba ɗaya, ana kiran musulmi da wanda ba musulmi ba, domin saƙon musulunci saƙo ne da ya shafi kowa da kowa, babu wani mutum da saƙon bai shafe shi ba. Kuma wannan ya nuna cewa cikin suwarul madaniya ana samun ya ayyuhan nas. Wasu malaman ulumul Qur'an suna cewa daga cikin yadda ake gane cewa sura Makkiya ne a samu ya ayyuhan nasu a ciki, madaniya kuma ya ayyuhal ladina amanu. Kamar nan hadhihi alqaida laysat muttarida, ita kanta wannan sura madaniya ce kuma ta fara da ya ayyuhan nasu. A Bakara ma madaniya ce, an ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku mutane, kar ja'akumur rasul, lallai manzo ya zo muku bil haqqi, da gaskiya, kuma min rabbikum, daga wajen mahaliccin. Fa aminu khairan lakum, ku yi imani, yakun imanukum khairan lakum, imaninku shine alkhairi gare ku. Wa in takfuru, idan kun kafirci, to ku sani ba ku rage Allah da komai ba. Fa inna lillahi ma fis samawati wal ard, da abin da ke cikin sammai da kasai na Allah ne shi kaɗai gaba ɗayan su. Allah ya wadatu, Allah mawadaci ne game da ku. In takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha laghaniyyun hamid. Idan mutane suka kafirce, kuka kafirce ku da duk wanda suke ban ƙasa gaba ɗaya, to Allah mawadaci ne daga barin ibadar ku. Wa kana Allahu aliman hakiman, kuma Allah masani ne kuma mai hikima ne. Na'am, sai Allah ce
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله
Na'am.
ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته
Na'am.
وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه. فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم. إنما الله إله واحد.
Na'am.
سبحانه أن يكون له ولد. له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ahlul kitab, ya ku waɗanda aka bai wa littafi, amma nan ana magana kan khusus, a keɓance ana nufin nasara. La taghlu fi dinikum, kada ku wuce iyaka a addininku. Addinin musulunci kullum yana so komai ya zama an sa shi inda yake, ba a son guluwi, azarɓaɓɓi da wuce gona da iri. Domin duk wanda ya ɓace, za ga ɓacewar shi takan zo ko dai ta fuskar kasawa ko ta fuskar wuce gona da iri.
Kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ko Ibn Qayyim yake cewa Allah bai taɓa ba da umarnin a yi wani abu ba face sai shaiɗan ya zo ma ɗan adam ta fuskoki guda biyu, wala yubali bi ayyihima zafar. Kuma shaiɗan bai damu ba cikin biyun nan kowanne ya samu ya mai, ko dai zo mai ta nahiyar ya kame shi ya kasa kaiwa inda ake so, a ɓangare na tafrid kenan, kasawa da sakaci da yi ma addinin riƙon sakainar kashi da mai da addinin cewa mai sauƙi ne, ka yi abin da ka ga dama, kamar murji'awa kenan da aka samu a musulunci, masu cewa ma la yadurru ma imani ma'asiyatu, in dai ka yi imani duk sabon da kai ba matsala. Kaga wannan ɓangare sakaci kenan. Ko kuma al-ifrat, ko kuma wuce gona da iri da shishigi da ɗaukan wani a kai shi inda bai kai ba, wannan ɓangaren ifrat kenan. To dinin lahi wasatun bainal ifrat wat tafrid, addinin Allah yana tsakiya tsakanin sakaci da kuma wuce gona da iri. Shi yasa idan kana so ka gane gaskiya, kullun khairul umuri awsatiha, mafi alkhairin al'amura awsatuha, shine abin da ke tsakiya a kowane babi. Musulmi suna tsakiya tsakanin addinai, Ahlus sunna suna tsakiya tsakanin ƙungiyoyi na bid'a. Akan addinai tsakanin Yahudu da Nasara, musulmi suna tsakiya. Yahudu sun yi guluwi wajen son duniya, Nasara a farkon al'amari sun yi guluwi wajen gudun duniya da zuhudu, har ya kai wasu ko wanka ba sa yi, suna ganin daga cikin alamun tsoron Allah ka shekara 100 ko ka shekara 10 ko 20 ba kai wanka ba. An samu ruhuban wanda suke cewa sun yi shekara shekara da shekaru ba su yi laifin wanke jikinsu da ruwa ba, bana tana ka ci abinci mai daɗi, bana tana ka yi aure. Duk wannan gudun duniya shine wa rahabaniyya ta lifta da oha ko. To musulmai suna tsakiya tsakanin guluwi na Nasara wajen gudun duniya, Nasarar na da muke magana ba na yanzu ba, da kuma ainihin sakacin Yahudawa wajen neman ainihin duniya ido rufe. Haka suna tsakiya tsakanin jafa'i na Yahudawa, a turo musu annabi su ce ƙarya ne su ma kashe shi, da guluwi na Nasara su ce annabin Allah ne. To ba son guluwi, ina fata gane, komai ya zama kana tsaka-tsaki, a nan alkhairi yake. Dinullah baina guluwil ghali wa jafa'il jafi, addinin Allah yana tsakiya tsakanin guluwi, shishigin mai shishigi, da kuma sakacin mai sakaci. To addinin Allah yana nan a tsakiya, ina fata gane. To game da abin da ya shafi Nasara, su suna da guluwi, suna wuce gona da iri wajen mu'amala da annabawa. Sai suka ce Annabi Isa ma Allah ne. Isa Allah ce la taghlu fi dinikum, kada ku guluwi a addinin ku, wala taqulu ala Allahi illa alhaq, kada ku faɗi komai akan Allah sai abin da yake na gaskiya. Innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah, shi masihu Isa dan Maryam ba kowa ba ne face annabin Allah. Kuma kad khalat min qablihi rusul, ko kafin shi an yi manzanni, bare ku ce shi kadai ne manzo, saboda haka yana da wani matsayi doriya akan kasancewar shi bawan Allah. An yi manzanni da dama. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, kuma shi Isa kalma ce ta Allah da ya jefa zuwa ga Maryam ta hanyar mala'ika Jibril. Allah ya halicce shi ba tare da uba ba, sai uwa kawai. Ina fatan gane, shine manan wa kalimatu. Wannan kalimatu din malamai suna cewa laysatil kalima sarat Isa, walakin bil kalima sara Isa. Ba wai kalmar bace ta zama Isa, da ya ce wa kalimatuhu da kalmar Allah, ita kalmar Allah ba halitta bace. An gane ko? Kalmar Allah shine maganar Allah. To maganar Allah kuma sifa ce ta Allah. Yasa manzo yake cewa a'udhu bi kalimatillahi tammat, ko ina neman tsari da kalmomin Allah. Kalmomin Allah kaga sifa ta Allah ce. In ba haka ba da bai halatta a nemi tsari da kalmominsa ba. Amma kasancewar kalmominsa sifarsa ce, sai ya halatta a ka nemi tsari bi kalimatillah, domin sifa ce ta Allah. To da Allah cewa kalimatuhu, shi Isa kalma ce ta Allah, ai kalma ce ta Allah da Allah ya faɗa sai aka samu Isa sakamakon kalmar. Ma hiya kalimatuhu? Qawluhu madha? Kun fakan. Cewa kasance kawai sai Annabi Isa ya kasance. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun.
Misalin Annabi Isa a wajen Allah, misalin Annabi Adam. Shi Annabi Adam Allah ya halicce shi daga ƙasa ne, sai ya ce mai kun, sai ya kasance. To shi ma Annabi Isa kun din ne, shine manan wa kalimatuhu. Ba wai kalmar bace ta zama Isa, a'a, shi Isa ya samu ne sakamakon kalmar Allah na ya ce mai kun, sai ya kasance. Ina fata an gane. Idan wani ya ce abin mamaki ne halittar Isa ba uba, na abin mamaki ne a wajenmu na mutane, amma ba abin mamaki ba ne a wajen Allah. Domin Allah ya halicci Annabi Adam babu uwa ba uba, wani fi mamaki? Kaga wanda babu uwa babu uba ko? Shi halittar mutum da uwa da uba, wannan ba hukunci ba ne na hankali, hukunci ne na ada. Hukuncin al'ada kuma kan iya saba shi. Domin Allah ne ya sanya cewa ba za a haifi mutum ba sai da uwa da uba. Da ya ga dama kuma sai ya samar da Annabi Adam ba uwa ba uba. Sai ya samar da Hawwa'u, ita kuma babu uwa. A iya cewa tana da asali shine Annabi Adam, amma ba za ka ce ubanta ba ne. Sai kuma ya samar da Annabi Isa, shi kuma ba uba ga mene? Ga uwa. Allah yana da ikon akan dukkan komai. Ina fatan gane. Isa ce wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Kalmar sa ce wanda ya jefa ta zuwa ga Maryam, sai Annabi Isa ya kasance sakamakon wannan kalmar. Wa ruhun minhu, kuma Annabi Isa ruhi ne daga Allah. Shi ma nan da aka ce daga Allah bai nuna cewa Annabi Isa ba halitta ba ne. A'a, akan jingina abu zuwa ga Allah dan a nuna girman abun min babit tashrif. Kaman hadhihi naqatullahi lakum aya. Kaga naqatullahi da yake da ruhun minhu, naqar Allah. Yazo na idafa ce ta mene? Ta girmamawa ko? Ana ce mata idafatu tashrif, a jingina abu zuwa ga Allah dan a girmama abun. Yasa aka ce wa tahhir baitiya lit-ta'ifin, ko ka tsarkake gidana. An ce gidan Allah ko ɗakin Allah, Allah yana cikin ɗakin ne subhanahu wata'ala an zalika. Amma girmama ɗakin ne yasa aka ce mene? Tahhir baitiya. Kamar da Allah ke ce khalaqa lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu ko? Wani malamin ba nasare yana cewa ai a Qur'ani ma yana cewa Annabi Isa wani ɓangare ne na Allah, saboda Allah ya ce wa ruhun minhu. Sai malami ya bashi amsa ke cewa ai ya ce wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Me bambanci tsakanin wa ruhun minhu da jami'an minhu? Duk bai da bambanci. Duk abin da yake daga wajen Allah za a cewa minhu, ya min makhluqatihi, minhu ay min indihi, ko ba ka ba ne? Daga gurin shi yake, don Allah ne ya halicce shi. Allah ya hore muku abin da ke sama da abin da ke ƙasa jami'an gaba ɗaya minhu, daga gurinsa yake. Mana shi ya samar da shi, shi ya halicce shi. Ina fatan gane. To shi ma Annabi Isa ruhun ne minhu, ruhi ne daga wajen Allah, Allah ne ya halicce shi. Min babi idafatil makhluqi ila khaliqihi, a babin jingina abin halatta zuwa ga wanda ya halicce shi. Kamar ka ce Abdullahi, bawan Allah, bawan Allah wanda ya mene? Ya halitta ko? Shi ne manan wa ruhun minhu. Saboda Annabi Isa ba Allah ba ne, ba kuma dan Allah ba ne, ba kuma wani ɓangare ba ne na Allah, Allah ne ya halicce shi. Isa yana da tarihin haihuwa. Kafin a halicce shi, waye ya kirkira sama da ƙasa? Allah ne ko? Kuma yana cin abinci. Allah ce kul fa man yamliku min Allah shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn maryama wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Waye zai iya mallakan wani abu in Allah ya yi nufin ya ainihin halaka Isa dan Maryam da mahaifiyarsa da wanda suke ban ƙasa gaba ɗaya? To Annabi Isa shi ma bai da aure cewa shi Allah ba ne ko dan Allah ne. Sai Allah ce fa aminu billahi wa rusulihi, ku yi imani da Allah da kuma manzannin Allah. Wala taqulu thalatha, ku daina cewa Allah uku ne. Suna cewa da sunan Allah Uba da Allah Ɗa da kuma Ruhul Qudus, su ne Allah uku. Ruhul Qudus shine mala'ika Jibril, shine tarasatu aqalim kenan. Amma duk da haka suna cewa su a gurin su Allah ɗaya ne, amma kuma uku ne ta hanyar bayyana. Ya bayyana ta hanyar Uba, ya bayyana ta hanyar Ɗa, sannan ya bayyana ta hanyar Jibril. Wasu kuma su ce a ba Jibril ba ne, Maryam ce. Da Allah da kuma Maryam ita kuma matar Allah subhanahu wataala an zalika, sai kuma Isa dan Allah. To dukkan wannan ainihin shirka ce kuma jahilci ne. Ina fata an gane. Isa daga cikin jahilcin Nasara har ma suna yaban cewa ai su rahabaniyun ba sa aure. Me yasa ba ku aure? Saboda aure ai kazanta ne.
Amma ku ce Allah ya aure har ya haifi da, ko kun tsarkake kanku da aure, kuna ganin in mutum ya kai ya kawo bai kamata ya aure ba, amma sai ku ce Allah ya yi aure har ya haihu. Saboda Allah subhanahu wataala bai da ɗa, bai haifa ba kuma ba haife shi. Kuma a tarihin addinin Nasara wannan aƙidar ta cewa Allah uku ne daga baya ta shigo. Ina fata an gane. A farkon addinin Nasara sun haɗu da azaba. Kiristocin farko sun haɗu da azaba ƙarƙashin daular Romawa da Yahudawa. Wannan yasa suka kasance addinin a ɓoye suke yi shi. A cikin wannan lokacin ne Bulus ya shiga addinin ya ƙoƙarin gurɓata wannan aƙidar, amma abin bai bayyana ba sai bayan shekara ta 325, a lokacin da Constantine sarkin Romawa a Rumun Sharqiyya ya musulunta ko kuma ya shiga addinin Kiristanci. Sai suka samu aminci, sai suka bayyana ana karatu a fili, sai aka gane cewa akwai saɓani mai girma tsakaninsu. A lokacin akwai wasu daga cikin Kiristoci masu yawa, kuka ce Nasara, wanda suke kan tauhidi, kamar wani fasto a ƙasar Masar da ake ce mai Arius, suna kan tauhidi, sun tafi akan cewa Annabi Isa bawan Allah ne kuma manzon Allah. Wannan shine da'awar da Annabi Isa ya zo da ita. To sai aka samu saɓani da wasu daga ciki wanda sun kwankwaɗi aƙidar da Bulus ya shigar cikin addinin Kiristanci na cewa Allah uku ne. Da saɓanin yayi ƙarfi, sai shi wannan Constantine ɗin ya haɗa taro da ake cewa Majma'a Niqiyya, babban taro wanda za a yi, aka tara fastoci wajen 40,000 don su zo su yi munazara, su tattauna, a tafi akan aƙida ƙwaya ɗaya. To kasancewar shi Barumi, kafin ya shiga addinin daman yana bautar gumaka, kuma shi ma addinin shi da ya baro daman Allah uku ne, abin bauta guda uku ne. Da aka zo aka tattauna, aka tattauna, sai ya ga wasu fastoci guda 318, sai suka tafi su ne suke karrara cewa Allah fa uku ne. Saboda ka sai ga ai wannan ya fi dacewa daga inda ya fito, daman shi ma inda ya fito Allah uku ne. Nan ma sai ya samu ga wasu na cewa Allah nawa? Allah uku. Sai ce to wannan shine daidai, sai ya keɓance da su, duk da ba su ba ne majority, sai keɓance da su, ce to ku ne kuke kan addinin ainihin Annabi Isa na gaskiya, lallai Isa ɗan Allah ne, kuma Maryam ma Allah ce, ko kuma mala'ika Jibril Allah ne, akan saɓar da ke tsakaninsu. Wannan addini shine na gaskiya, duk wanda ba shi ba gwamnati ta soke shi. To sai ya zama da ƙarfin gwamnati aka dinga yaƙar wanda suke da wasu maganganu da suka sa'a ma haka. Aka ce an tsine musu albarka, sun kafirta, su ba kiristocin ƙwarai ba ne. Aka dinga bibiyan su ana kashewa. Tun ana jin ɗuriyar su har ya zama an daina jin ɗuriyar su, amma har bayan shekara 300 an samu ƙurbishin wanda suke suna kan tauhidi. Kai har ma kusa da bayyana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wasu baqaya bani Isra'ila, wasu ragowa wanda suke ba su da yawa wanda suke kan tauhidi. Amma daga baya aka dama su aka shanye, zama shirka ta zama ita ce asali, aka canza ainihin addini. Isa ranar tashar kiyama Annabi Isa zai ba da shi cewa ba abin da ya ce ma amartu illa ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allah rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihi. Annabi Isa zai ce ba abin da na gaya musu face abin da ka bani umarni cewa ku bauta ma Allah mahalicci na kuma mahalicin, kuma akan haka na ba su, amma bayan na tafi ban san abin da suka canza ba, kai ka sani. Saboda Allah ce wala taqulu thalatha, kada ku ce Allah uku ne, in tahu khairan lakum, ku daina wannan mummunar aqidar, wannan shi yafi muku alkhairi. Innama Allahu ilahun wahid, lalle Allah abin bauta ne guda ɗaya. Kuma wannan yafi dacewa da fitra. Hatta wanda suka ce Allah uku ne, malai suka ce da wahala ka samu kiristoci su ma bayanin ya akai Allah ya zama uku kuma ka fahimta. Yasa abin da suke gaya wa mabiyansu, wannan aqida ta cewa Allah uku ne ba a iya fahimtar sa, ta fi ƙarfin hankalin ɗan adam. Yasa ba a tambaya, kai dai kawai ka yadda Allah uku ne. Ina fata gane abin da suke koya ma yaran su kenan. Amma ka ce sai ka gano ya aka Allah ya zama uku, kuma ya aka Annabi Isa da ba a haife shi ba, kuma ya aka haife shi, bayan an haife shi ya zama Allah, duk wannan ya fi ƙarfin hankalinka. Amma aƙidar musulunci ita ce take dacewa da hankali. Yasa duk mai hankali da an mai sharhin ya musulunci ke, sai ga wannan shi ya dace da fitra da hankali. Kowa bawan Allah ne, Allah kaɗai shi kaɗai yayi halitta. Wannan ya fi dacewa da fitra. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Cikin minti biyu sai ka fahimci addinin musulunci. Amma wancan sai an ma sharhi, an yi sharhi, duk da aka ce baka gane ba shi, to dama ba a ganewa. Sai dai kawai ka haƙura ka yadda cewa Allah uku ne, kuma Allah uku ne, kuma Allah ɗaya ne. Abin da suke cewa wai shi ɗaya ne bizat wa thalatha bil aqnum ko bis sifat. Allah ɗaya ne A zatinsa, amma uku ne a yanda ya bayyana. To za a ce ɗaya kuma ta zama uku? Kaga ba zai yi ba. A haɗa ɗaya da ɗaya da ɗaya sannan kuma a samu ɗaya, zai yi? Ɗaya da ɗaya in aka haɗa uku za a samu. To aƙidar tasu ba ta iya fahimta, kuma akwai saɓan da ke tsakaninsu ya fi ƙarfin saɓan da ke tsakanin musulmi. Har Ibnu Kasir ke cewa za ka tara kiristoci 10, to ba za su iya baka magana ɗaya game da aƙidar suke. Kowa yanda fasson shi mai bayani daban, yanda fasson ɗin ya ɗan fahimta zai iya bayani. In za ka tara mutum 10 cikin kiristoci, kowa ka ce yi min bayanin haƙiƙanin ya aƙidar ka take, sai ka samu kowa aƙidar shi daban, saboda wahalar aƙidar da yadda ba ta ganuwa. Innamallahu ilahun wahid, Allah abin bauta shi kaɗai ne. Subhanahu an yakuna lahu walad, tsarki ya tabbata gare shi a ce yana da ɗa. Ya za a ce yana da ɗa alhalin lahu ma fi samawati wa ma fil ard, nashi ne gaba ɗaya abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai, nashi ne shi kaɗai. Wa kafa billahi wakila, Allah ya isa ya zama wakili na mutane gaba ɗaya. Na'am, sai Allah ce
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة.
Na'am.
ولا الملائكة المقربون.
Na'am.
ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce lan yastankifa al-masihu, ai shi annabi Isa masihu dan Maryam lan yastankif, ba zai taɓa yin kyama ba an yakuna abdan lillah, ya zama bawan Allah. Shi baya kyamar hakan, kuma ba zai taɓa kyamar hakan ba, kuma baya ganin yafi ƙarfin ya zama bawan Allah, domin shine babban matsayinsa. Babu matsayin da mutum zai taka a duniya kamar matsayi ne ya zama bawan Allah, matsayi mafi ƙololuwa kenan. Mimma zadani fakhran wa tihan wa kittu bi akhmusi ata'u thurayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Kamar da wani ke cewa ba abin da yake sa in yi alfahari in ji daɗi, idan ma zan cika baki in cika baki in hura hanci kamar yadda na samu na shiga cikin faɗin Allah ya ibadi. In Allah ce ya ibadi, to ni ma ina ciki. Dan adam bai da matsayin da yafi ya zama bawan Allah. Ina za su same ka wani mukami ne mafi girma da Allah da mutum zai iya samu, shine mukamin ka zama bawan Allah da gaske. Yasa ta annabawa da aka ba su matsayi aka ce sun fi kowa. Ka san me yasa aka ce sun fi kowa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa ko? Ya fi kowa daraja. Me yasa ya fi kowa daraja? Saboda ya fi kowa bauta ga Allah. Ya fi kowa mene? Bautacce ta tsaya ta ɗaga mai matsayi, ba wai saboda ya ɗan zoba ba ne shi raburin shi ba bawa ba ne. A'a, duk yanda bawa zai kai ya kawo ba zai ɗan zoba ba ce to yanzu fa wannan ya kai ya kawo, yanzu fa shi ba bawa ba ne. Gashi nan dai manzila bai manzilace ne, shi ba Allah ba shi ba bawa ba, ba wannan. Mafi kololuwar da zaka kai wajen bautar Allah shine mafi kololuwar matsayin da zaka samu. Ashraf wasfin lil insan shine an yusbiha abdan lirrahman. Mafi girman siffa da ɗan adam zai iya samu shine zama bawan Allah mai rahama. Duk wani mukamin da za a naɗa ka a duniya bai kai bautar Allah ba. A ce an naɗa ka gwamna, ko an naɗa ka minista, ko an naɗa ka kwamishina, ko kai ne shugaban ƙasa, ko kai ne sarki mai daraja ta ɗaya, ko hakimi, ko ma wane ne, duk wani mukami da za a baka, mukamin da za ka tsaya gaban Allah ka ce Allahu Akbar ya fi duk wani mukami. An gane ko? Sujjada da za ka yi ko ruku'i da za ka yi to ya fi duk wani abu da ke duniya da ke ciki. Sujjada ƙwaya ɗaya ko ruku'i. La yudali kullu mulkil ardi ihda raka'at. Duk abin da ke duniya gaba ɗaya kima shi bai kai raka'a ɗaya da za ka yi maka Allah. Zaka wasu saboda jahilcinsu suna ganin wai idan aka ce mutum ba bawan Allah ba ne kamar an ƙara mai matsayi. To in ba bawan Allah ba ne wai shi? Babu wani matsayin da ya wuce bautar Allah. Shi yasa zaka ga bayin Allah, annabawan Allah, Allah yakan kira su da suna cewa bayinsa fiye da yadda yake kiransu da sunan annabawansa. Ko ba ka ba ne?
Wazkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ulil aidi wal absar. Sai ce ibadana ko? Wazkur abdana Ayyub idh nada rabbahu anni massani shaytanu binusbin wa azab. Dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya. Haka zaka je na kiransu da sunan bayinsa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda Allah ya maimaita cewa bawansa ne, bai maimaita cewa annabinsa ba ne. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdihi, subhanallazi asra bi abdihi, alhamdulillahi alladhi anzala al-furqana ala abdihi, alhamdulillahi alladhi anzala al-kitaba ala abdihi wa lam yaj'al lahu iwaja, tabarakallazi anzala al-furqana ala abdihi wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kan. Zaka ji Allah yana kiran shi bawansa, bawansa. To shi ma manzo Allah yana jin daɗi Allah ya kira shi da sunan bawansa. Isa manzo Allah ke cewa la tatruni kama atrat an-nasara ibn Maryam, kada ku ziga ni ku kai ni inda ban kai ba, kamar yadda nasara suka kai annabi Isa inda bai kai ba. Innama ana abdun fakunu Abdullahi, fakunu Abdullahi wa rasul, ni bawa ne, ku ce bawan Allah kuma manzansa ne. Abdullahi yu'bad wa rasulun la yukazzab, bawa ne ba a bauta mu, ni ma bauta mu Allah nake, kuma rasul ne, manzo ne, bai kamata a kareta ba. Wannan shine raddi ga nasara da Yahudawa, abduhu wa rasuluhu, Abdul la yu'bad. Wannan raddi ne alal ghula, masu wuce gona da iri, su ce wane a iya kiran shi, a shi ma bawa ne, shi ma kiran Allah yake. Kamar yadda zaka ji zazzaɓi ka kira Allah, shi ma in ji zazzaɓin Allah zai kira. Kamar yadda zaka samu kanka cikin matsala ka ce Allah kawo min agaji, shi ma in ya samu matsala Allah yake roƙa ya kawo mai agaji. To annabi Isa baya kyamar ya zama bawan Allah, baya kyama, bar shi ne ma babban matsayin da yake alfahari cewa shi bawan Allah. Ba abin da ya fi ka zama bawan Allah. Ina fata an gane. Idan mutum yana so ya gane haka, ko a nan duniya idan an ce dole sai ka yi hidima ga wani, to za ka ga kakan so a ce kana yin hidima ga babban mutum ko? Yanzu ko mutum wanki yake yi da guga misali, ran da Allah ya taimake shi aka ce ya zama mai wanki da guga na shugaban ƙasa, ba zai murna ba? Murna zai ko? Tun da yanzu ba yana wanki da guga ga gama garin mutane ba ne, sai ya zama wannan abin alfahari ne, shi ne mai wanki shugaban ƙasa. Idan ana mai wanki, ko kuma ni ne telan shugaban ƙasa misali. Ko a duniya zaka ga mutum yakan ji daɗi a ce yana hidima ga wani babban mutum, ko ba ka ba ne? To babu hidima da za ta ɗaga darajarka kaman hidima ga Allah, kaman bautar Allah. Shi yasa wasu malamai suke cewa mafi girman appointment da za a baka, aiki da za a baka shine al'amalu ma Allah, ka zama ma'aikaci a gwamnatin Allah. Ya ke zama ma'aikaci a gwamnatin Allah shine ka zama kana musulunci aiki, ka samu wazifa kenan. Ka zama kai kana cikin ma'aikata da suke kiran mutane zuwa ga Allah, kana aiki amma baka jiran wata ya kare ka ji alert, saboda Allah kake ma aiki. Alert din yana can yana shiga cikin account ɗinka da yake wajen Allah. To mafificin aiki kenan al'amalu ma Allah ko? Ka san yanzu ko da aiki za a baka, za ka ga akwai guraren da in aka ce an ba mutum aiki har taya shi murna aiki, kamar irin NPC ko irin manyan gurare a ce kai ai wannan guraren in ka samu aiki a gurin ai ka warke, ka sha kwana, ai ta taya ka murna. To babu aikin da ya fi girma kamar ka zama ma'aikaci cikin ma'aikatan Allah. Ma'aikatan Allah kuma su ne masu yi wa addinin Allah hidima ta hanyar kira zuwa ga Allah, ta hanyar koyar da Qur'ani, ta hanyar ba da dukiya wajen taimaka ma addinin Allah. Duk wanda yake wannan to shi ma ya samu aikin yi, ma'aikaci ne. Wannan shine mafi girma, yana da ɗanɗano, yana sa mutum ya cewa lallai fa shi ɗin ma ba na wasa ba ne. Allah ya sa mu shiga cikin masu aiki da Allah. Al'amalu ma Allah shine ashrafu shay. Yasa wani malami da aka zo zalimar gwamnati ta kama shi saboda ya rubuce rubuce zuwa ga kira ga tauhidi, aka ce za a yanke mai hukuncin kisa, amma saboda sun san muhimmanci suka ce amma in ya nemi uzuri ya ce ya yi nadama, abin da ya duk kuskure ne, to za a ƙyale shi hukuncin kisa fa. Ya ce wallahi la a'tadhiru anil amali ma Allah, ba zan ba da uzuri ba in ce na yi nadama saboda na yi aiki tare da Allah. Na ma Allah aiki ka ce wai in ce na yi kuskure, ban yi kuskure. So ka zama bawan Allah, ka zama mai bautar Allah shine matsayi mafi girma. Shi sa annabi Isa baya kyamar ya zama bawan Allah. Sai Allah ce walal mala'ikatul Kai ko mala'iku ma makusanta su ma ba su kyama su zama bayan Allah, su ma murna suke kasancewa su bayan Allah. Allah ce wa man yastankif an ibadati, duk wanda ya kyama, ya girman kai, ya kyama ya zama bawan Allah, ya bauta ma Allah, wa yastakbir kuma ya girman kai, to ya sani fa sayahshuruhum ilayhi jami'a. Akwai ran da Allah zai tattaro da masu girman kan da masu kyamar su zama bayan Allah, duk Allah zai tattaro su gaba ɗaya. Wanda ya bauta ma Allah ya ji daɗi, wanda kuma ya ce ba zai bauta ma Allah ba, Allah ce to ga ka kazo, gashi an kamo ka yanzu kazo, da ka ce ba za ka bauta ma Allah ba, to yanzu an kamo ka, ya kake so ai da kai? To nan malamai wasu suna kafa hujja da wannan, ko kuma alamun nuna cewa ashe mala'iku sun fi annabawa kenan daraja. Saboda me? Saboda Allah ce lan yastankifa masihu an yakuna abdan lillahi walal mala'ikatul muqarrab. Kaman sigar an ce annabi Isa ba zai kyamace zama bawan Allah baya, ba zai taba kyamar zama bawan Allah ba, ya ce kai ko mala'iku. Kaga wannan sigar zancen kamar ana nufin mala'iku sun fi shi kenan ko? Kamar kai ne ka ce ma yaro, kai zo mu ake ka, ka ce a ni ba zan ba. Ya ce kai ai yayanka shi ba zai ki in aike shi ba, kai ko babanka ba. Wanda me kake nuna wa? Ko wanda ya fi ka ko? Mana kai na haƙiƙa ka ki zuwa, to wanda ya fi ka ma ina aike shi za shi. To wannan shine lan yasankifa al-masihu an yakuna abdan lillahi walal mala'ikatul mukarrab. Kaga kaman mala'iku sun fi annabi Isa. Kamar na cewa annabi Isa bai kyamar ya bauta ma Allah, kai ko wanda ya fi annabi Isa ma su ne al-mala'ikatul muqarrab. Wannan dai matsala ce wanda yake malamai sun tattauna akan ta, duk da wasu malamai suna ganin tattaunawa akan ta ma bai da wani fa'ida mai girma, wai tsakanin annabawa da mala'iku, ko wasu su ce a tsakanin annabawa da bayan Allah na ƙwarai suwa suka fi daraja ne. Masu ganin mala'iku sun fi daraja suna kafa hujja da irin wannan, da irin faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, al-mu'min al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Mu'mini mai ƙarfi ya fi alkhairi kuma ya fi soyuwa ga Allah fiye da mumini mai rauni. Tsakanin mala'iku da mutane suwa suka fi ƙarfi? Mala'iku sun fi ko? Kaga al-mu'min al-qawi ahabbu ila Allah, mu'mini mai ƙarfi Allah ya fi son shi. Sannan Allah yakan ce ma annabawa ma su ce qul la aqulu lakum indi khaza'inullah wala a'lamu al-ghaiba wala aqulu lakum inni malak. Sai ma annabi ce ni ban ce muku ni mala'ika ba ne. Bi ma'ana kamar in na ce ni mala'ika ne, kamar na kai kaina matsayin da ban kai ba. An gane ko? To wasu ka kawo irin wannan, kamar faɗin manzo Allah, hadisul qudsi, man zakarani fi nafsi zakartuhu fi nafsi, wa man zakarahu zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhu. Wanda ya ambace ni a cikin taro, to zan ambace shi cikin taron da ya fi taron sa. Kai in ka ambaci Allah a cikin taro, taro ne nawa? Taron mutane ko? Shi kuma Allah zai ambace ka a taron da ya fi taron mutane, shine taron wa? Kaga shi taron mala'iku ya fi taron, ya fi mutane. Ashe mala'iku sun fi mutane ke. To wannan shine kaɗan daga cikin dalilan da wasu ke kawo. Amma su ce a san ba ma annabawa ba, bayan Allah na ƙwari ma sun fi mala'iku. Domin Allah ya ce inna Allah safa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin. Allah ya zaɓi annabawa akan alami, an ce alami kuma duk halittu sun shiga. Kuma Allah ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Dole suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, to su suka fi alkhairi cikin halittun Allah. Ba taƙaice dai babu wani nasi karar da yake nuna cewa wane ya fi wane, amma dai malamai sun yi ijma'i cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa daraja, da mutane da mala'iku da aljanu da kowa da kowa, duk abin da Allah ya halitta manzon Allah ya fi shi daraja. An gane ko? Sannan malamai mafiya yawa sun rinja da cewa annabawan Allah sun fi mala'iku daraja. An gane ko? Amma bayin Allah na ƙwarai wannan ba za ka ce sun fi mala'iku ba. Bayan Allah na ƙwarai mala'iku sun fi su. Shi kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah bayan ya cire annabawa ya ce ya kamata a ce al-mala'ikatu afdalu bi i'tibar al-bidaya was-salihuna minan nas afdalu bi i'tibar an-nihaya. Idan mun kalli a yanzu ana halin zaman duniya, to mala'iku sun fi mutane, saboda inda mala'iku suke yafi inda mutane suke ko? Yasa ma ake yaban inda mala'iku suke. Halin da mala'iku suke ciki yafi halin da mutane suke ciki. Su mutane suna nan a duniya ko? Akwai masallaci, akwai coci, akwai gidan rawa, akwai gidan kaza. Saboda mutane kullum suna cikin datti da sabon Allah, ko ba ka ba ne? Mala'iku ba suna can sama a tsarkake, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba sa bacci, ba sa yankewa, kullum cikin bautar Allah suke, kuma suna kusa da Allah. Wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi Wa la yastahsirun yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Mala'ikun da suke wajen Allah suna ainihin bautar Allah, ba sa yankewa, ba sa gajiya da tasbihi dare da rana. Kaga halin da mala'iku suke ciki a yanzu yafi halin da mutane suke ciki. Ko mun nagartan bawa, halin da mala'iku suke ciki yafi halin da yake ciki. Don mala'iku a yanzu sun fi mu, saboda kai kana bacci, kana shiga bayi, ko kana saba ma Allah. Shigo mala'ika baya bacci, baya shiga bayi, baya saban Allah. Kai kana yankewa a lokutan da kake bauta ma ba su kai lokutan da kake wasu harkokin ba. Su kuma mala'iku kullum cikin bautar Allah suke. Sai ka shakku sai kita in mun kalli wannan halin da ake ciki, in ka cire annabawa da yake su ma rayuwarsu gaba ɗaya bauta ce, sauran gama garin mutane mala'iku sun bi su, ko shakka babu. Ba amma bi itibarin nihaya kuma, in aka je ƙarshen al'amari, sanda mutane suka shiga aljanna, su ma lokacin ba saɓan Allah, aka ce yulhamuna tasbiha kama yulhamuna nafas. Su ma za a musu ilhama na tasbihi kamar yadda kake numfashi baka sani ba, haka zaka dinga tasbihi a aljanna baka sani ba, babu yankewa. A lokacin mutane su ma an kai su can kusa da Allah, suna ainihin cikin aljanna, ga su ga ainihin al'arshi. Al'arshi shine ma rufin su. Mala'iku ma wasu ma hidima suke ga mutane. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqba dar. Yace to a lokacin da mutum ya shiga aljanna, to matsayin da zai samu kuma yakan fi na mala'ika. Ina fata an gane. Amma yanzu mala'ika ya fika. Ina fata an gane. To wannan dai a taƙaice. Saboda haka wannan ayar da aka ce lan yastankifal masihu an yakuna abdan lillahi walal mala'ikatu muqarrabun, sai suka ce wannan bai nuna cewa mala'iku sun fi Annabi Isa. Ina fata an gane. A abin da ake nufi shine ana magana bauta. Ita bauta me take nunawa? Miƙa wuya ko da nuna ƙasƙantar da kai a gaban Allah, da nuna cewa kai ba komai ba ne, da karaya. Shine ma'anan bauta. Domin asalin kalmatu abd shine wanda yayi laushi, ya nuna shi ba kowa ba ne. Ma'khuzun min tariqin mu'abbad, akan ce hanya mu'abbad, hanyar da aka nike ta, babu wani dutse, babu wani ƙarzane, ta zama hanya mai laushi. To bawa a gaban Allah shine wanda ya zama mai laushi, ya zama he yadda Allah ya yi shi. In Allah ya ce tashi ya tashi, ya ce ya zauna ya zauna. Baka da komai, baka da komai, baka da kowa, sai yadda Allah ya da kai a rayuwarka ta ainihin yau da gobe da kuma rayuwarka ta addini. Ta ka zama baka da girman kai, ka miƙa wuya. To in ana maganar miƙa wuya, akasin miƙa wuya shine mene? Kangarewa ko? To da Allah da mai ƙarfi da mara ƙarfi, wa aka fi sa rai a samu kangara ta ɓangarensa? Mai ƙarfi ko? Musamman in akwai riba. In dai za a kangare a ci riba, to an fi sa ran kangarewa ga wanda ke da ƙarfi. To ko shakka babu ko mala'iku suna da ƙarfi. Kuma da mai yawa da mara yawa, wa aka fi sa rai ya zama kangararre? Mai yawa. Kaga shi sa da wasu suka ci suka koyi suka ce man ashaddu minna quwwa, wa yafi mu ƙarfi? Ashe ƙarfi yakan sa mutum yayi ɗagawa. Innal insana la yatgha an ra'ahu. Ai dan adam wurin zuwa bai tashi ɗagawa sai ya ga ya fara wadata. Amma in yana jin yunwa, yunwa za ta karye gadon bayan shi ko? Za ga ya saduda. Amma ya je ya ci ya ƙoshi, sai ga yana cewa duk garin nan wai waye zai iya karawa da mu ne? A yanzu gwamnati ta mu ce, ko ka bi mu ko mu karya ka, ko mu ma ritaya. Ko ba ka ba? Haka wasu ke cewa ko? To ashe dan adam in ya je yana da ƙarfi, kullum an fi sa ran kangarewa game da ƙarfi. In mutum ya je yana da ƙarfi sai ya ce ya kangare. To sai Allah yake cewa Annabi Isa bawa ne ƙwaya ɗaya, bai kai ƙarfin mala'ika Jibrilu ba, balantana Mika'il. To sai Allah ce shi Annabi Isa bai kyamar ya bauta ma Allah, kai wanda suka fi shi ƙarfi da yawa ma sun bauta ma Allah, barantana shi. Ina fatan gane. Idan da in an ma Allah tawaye akwai riba, to da mala'iku ne kamata su fara, saboda ƙarfinsu da mene da yawansu. Ga su da ƙarfi, ga su da yawa. Mala'ika ɗaya, mala'ika Jibril da Allah ya tashi halaka mutanen Annabi Lutu, an ce shi kaɗai ya tumɓuke garin da wani ɓangaren fuffuken shi. A fuffuken ma ba gaba ɗaya ba, wani ɓangare ne ya sa ya ɗan kamfato su kawai, sai da ya sama da su ya kife su. Shi kaɗai bai ma san yayi ba, yana can yana wasu harkokin. To kaga mala'ika shi ɗaya zai iya halaka duniya gaba ɗaya. To bare kuma akwai irin shi biliyoyi. Al-Imam Tabarani ya rawaito hadisi ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya bani umarni, ya ce in ba ku labarin wani mala'ika ƙwaya ɗaya cikin mala'iku wanda suke ɗauke da al'arshi. Mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi suna cikin manya-manyan mala'iku. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin samaniya. Wayannan mala'ikun masu ɗauke da al'arshi, Jibril bai cikin su, Yake cewa ɗaya daga cikinsu girmansa, kwatankwacin girmansa, ƙafafuwansa suna can sama ƙasa ta bakwai. Mana ƙafafuwan shi sun yi zuro, sun fi ƙarfin waya sama gaba ɗaya, suna can ƙasa ta bakwai. Sannan al'arshi yana kan ƙahonsa. Sannan tsakanin min atiqihi ila shahmati udhnihi khafaqanu tayr 700 sana. Manzala ce daga kafaɗarsa zuwa fatar kunnensa sai tsuntsu ya yi shekara 700 yana tashi kafin ya kai gurin. Idan tsuntsu ya sauka a kafaɗar sai ce bari in je wajen kunnen wannan mala'ikan, to sai ya shekara 700 yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya daga kafaɗarsa kafin ya kai wajen kunnensa. Wannan kafar da kuto ya sauran jikin ya sai. Kuma mala'ika ne yana nan yayi haka da kansa yana cewa subhanak subhanak. Shi kanshi ya sadu da mala'ika Israfil, shi ma mala'ika ne mai ƙarfi mai girma, amma saboda tsoron Allah, tunda Allah ya bashi ƙaho na busawa, manzala ce iltaqamal qarna wa hana jabhatahu, ya sanya ƙahon a bakinsa, ya cika bakinsa fam da ƙahon, yayi ƙasa da ainihin goshinsa, ko ƙyafta ido ya kasa saboda tsoron kada Allah ya ce busa, yayi jinkirin ko ƙyaftawa ne, yayi seti kawai. Manzala ce mala'ika ya riga ya seti mu ko, kaman kai ne a ba wani bindiga ya setin ka, yana jiran umarni a ce mene. To haka mala'ika ya mana seti. Wallahi in Allah ya ce busa yanzu ko kiftawa ba zai ƙara ba, zai busa duk kowa ya mutu, ba ruwan shi. To ire-iren mala'ikun suna nan da yawa. Manzala ce attatis sama'u wa huqqa laha an ta'id. Sama ta yi tsiwa, irin in ka cika buhu da kaya zaka je na tsiwa ko? To ita ma haka ta yi tsiwa na ta cika ta batsi. Yace ai dole ta yi tsiwa, saboda babu gurin da zaka sa tafinka a sama face akwai mala'ika a gurin, ko dai yayi sujjada ko yayi ruku'i ko yana tsaye yana bautar Allah. Haka suke, ta cika dam ta batsi. Yasa Allah cewa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Jahannama kawai da aka ce za a zo da ita, yu'ta bi jahannama yawma idin ma'aha 70,000 zimam. Tana da sarƙa kacar da aka ɗaure ta, sarƙoƙi 70,000, wata anan, wata anan, wata anan. Ma'a kulli zimamin 70,000 maliki yajruna. A kowace sarƙa ɗaya an wakilta mala'ika 70,000, wannan ya sa hannun shi anan, wannan ya sa sarƙa, saboda girmanta ta fi ƙarfin mala'ika ɗaya da riƙe ta. Mala'ika 70,000 kowa ya sa hannun shi, amma fa suna jayayya, ta ja su, ta zubar da su, su taso su jawo ta. To ka yi lissafa 70,000 su 70,000 nawa za ka samu? Miliyan nawa? Biliyan 9, biliyan 9 da biliyan 4. To to kaji in na ji da kyau, biliyan 9, biliyan 4 da 900,000 da miliyan 900, haka ne ko? Eh, da miliyan 900, yawwa, biliyan 4 da miliyan 900. Kaji wannan mala'ikun kawai da za su riƙe wutar jahannama. To kaga suna da yawa ko? Suna da ƙarfi, amma dukkansu sun miƙa wuya ga Allah. Yasa sanin mala'iku zai saka san waye Allah. Mala'ika Jibril, manzo Allah ce ran da ya ganshi sai da manzo Allah ya suma, saboda girman shi kawai, girman ne kawai tsorata shi. Yana da fuka-fukai guda 600, kowane fufuke ya tokar tsakanin sama da ƙasa. Duk inda ka ga mala'ika Jibril kake gani ya rufe ko ina. Amma ce da suka je sama aka gai wani mataki, ya ce da ya ga mala'ika Jibril ya je ya takure a gefe yadda ka san an zuba tsumma ruwa saboda tsoron Allah. Duk da girman shi ba, Allah sai da ya ziga shi ce muta'in thamma amin ko? Shi mala'ika Jibril babban mala'ika ne, amma shi ma tsoron Allah yake. Zu quwwatin inda dhil arshi makin, mai ƙarfi ne. Ƙarfin da Allah ya ce ya take mutanen duniya da kafa kawai zai take su yi murji, kamar yadda kake murje kiyashi, wala haka zai murje mutane. Duk da wannan yawan nasu da girman nasu, amma dukkan su bayan Allah ne. Yasa idan mutum yana da hankali kawai ya bi Allah, ko baka bane? Wallahi Allah ya fi ƙarfin mutum.
Allah yana da runduna wanda mala'ika ɗaya ya isa ya gama da mutanen duniya. In Allah ya ce wani mala'ika kai yi ƙwallo da duniyar nan ta faɗa wani gurin, wallahi ƙwallo zai da gaba ɗin mu ƙwallo a faɗa ruwa shikenan. To kaga dukkan su kuma da yawan su, amma kuma suna bauta ma Allah, suna tsoron Allah. Har idan Allah ya yi magana ma yayi wahayi faɗuwa suke, suka sun ma fi mu tsoron Allah. To yasa shine ma'anar lan yastankifa masihu an yakuna abdan lillahi wala al mala'ikatul muqarrabun. Ko mala'iku masu yawan nan, masu ƙarfin nan, ba sa kyamar su bauta ma Allah. Kai bauta ma Allah suke. To ina ga wani mutum ƙwaya ɗaya dan fir da shi ce wai shi ba zai bauta ma Allah ba. Kaga shine abin tausayi ko? Na'am. Sai Allah ya ce mi? Muje.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم.
Na'am.
فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله.
Na'am.
وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم
Na'am.
فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله.
Na'am.
ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Allah ce fa ammal ladina amanu wa amilus salihat, wanda suka yi imani ba su girman kai ba, su kyamaci su bauta ba Allah ba, suka yi ayyuka na ƙwarai, fa yuwaffihim ujurahum, to Allah zai cika musu ladarsu. Duk abin da kai ba za a riƙe ba, za a rage komai ba. Wani abu ma ka bayar ka manta, ran da ka ba da dabinin ₦50 ɗin nan ka manta, amma Allah ba zai manta da shi ba dan baya mantuwa. Fa yuwaffihim ujurahum, zai cika musu mudun ladarsu, sannan kuma wa yaziduhum min fadli, sai kuma ya musu ƙari daga falalarsa. Bayan an baka ladarka wanda ka cancanta, sai kuma a ƙara ma, a ninka, a ninka, a ninka, sai ka shiga aljanna. Domin aljanna ta fi ƙarfin ladarka, ko baka ba ne? Shine ma'anar wa yaziduhum min fadli, sai Allah ya ƙara ma da falala. Mun ka ba da ɗaya, a ninka shi su 10, sa'annan a ninka shi su 700, zuwa ninki ba iyaka. Wa amma alladhina stankafu, amma wanda suka ja da baya suka nuna kyama, wastakbaru, suka yi girman kai, yu'adhibuhum azaban alim, to Allah zai musu azaba mai radadi. Allah kiyaye mu. Wala yajiduna lahu, kuma su ba za su sama kansu ba. In Allah ce a musu azaba min dunillahi, ba za su samu wani ba wanda ba Allah ba, waliyan wanda zai tsaya musu. A ce an kama mutum an ɗaure shi an yanke mai hukuncin kisa, amma in an ɗaukaka ƙara za a ainihin abin canza shari'a, ko kuma alƙali ce ya ɗaure ka amma ka kawo wani ya tsaya ma, wani wanda yake da gidaje a Abuja ko fili a Abuja, ko wanda yake da makami matakin aiki kaza, in ya zo zai tsaya ma a sake ka. A lahira ba wanda zai tsaya ba, ba wanda zai tsaya ba, kowa ta kan shi yake. Ba wanda Allah zai ce ya ma azaba wani ce gaskiya muna ganin a duba dai maganar, ba wanda zai haka. Shine manan wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira, babu wani wanda zai tsaya musu ce ni na tsaya musu a sake su, wala nasiran, ba wani mataimaki da zai iya kawo musu agaji, saboda ranar kowa ya miƙa wuya ga Allah. Wa'adatul wujuhu lil hayyil qayyum, kowa ya miƙa wuya a ranar mulkin Allah ya bayyana. Da wasu suna jayayya, Allah zai ce limanil mulku yawma lillahi alwahidil qahhar. Ko magana baka isa kai ba sai an baka izini. La yatakallamuna illa man adina lahu arrahman ko wa qala sawaba. Ranar magana ma ba za ka yi ba sai da izini. Bana zaka ce kai ka tsaya ma wani. Saboda kowa ya ƙoƙari ya ba Allah subhanahu wataala, ya miƙa wuya ga Allah. Allah subhanahu wataala ba a iya kubce masa, ba a iya kafirce masa a ciri ba. Allah samu dace. Za mu tsaya ne insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, kurakuran da muka yi kuma Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.